Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya da masu sauraron Salam Afirka Radio mai yada shirye-shiryenta akan mita 104.7 zangon FM a birnin Kano da kuma kewayenta. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin filin fatawa wanda yake gayyato muku manya-manyan maluma domin su amsa muku tambayoyin da suke shige muku duhu, su muku ƙarin haske akan wa'annan matsaloli. Shirin fatawa na yau ya karɓi bakuncin Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, wanda Dakta Associate Professor ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a nan tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale maraba a cikin filin namu na fatawa.
Yau Malam Umar.
Na'am.
Ina roƙon abin da za mu faɗa ya zama daidai.
Amin.
Allah kuma ya sa ya zama kamar yadda yake so.
Amin ya rabbal alamin. To yan uwa, kamar yadda aka saba, za mu fara da wasu daga cikin rubutattun tambayoyin da kuka turo, kana daga bisani kuma sai mu buɗe muku layin waya domin tambayoyin ku baka da baka. Malam, za mu fara da tambayar wannan baiwar Allah ce da ta turo daga ƙasar Ghana. Take ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A malam, mijina ne ya ce min kar in yi azumi saboda ina shayarwa. Na ce mishi ina jin cewa zan iya yin azumi, amma malam ya hana ni. A shar'ance yana da damar haka ko bai da wannan dama?"
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Baqara shine faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda ya yi rashin lafiya ko kuma ya zamanto cewa ya yi tafiya, to ya rama azumin a wasu kwanaki na daban. Wanda musulunci kuma bai ƙayyade waɗannan kwanakin ba, za a iya ramawa tun daga farkon Shawwal har zuwa dab da ƙarshen Sha'aban. Tunda Nana Aisha tana cewa takan jinkirta ramuwar azumin watan Ramadan har zuwa ƙarshen Sha'aban saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So a taƙaice, in dai ya duba maslaha ne da ya ce kar ki yi azumi, babu laifi ki masa biyayya tunda lokacin yana da faɗi. Allah ne mafi sani.
Na'am. Sai mai tambaya ta gaba, a Maman Khalil, bata faɗi gari ba, take cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ina muku barka da yammaci da fatan an wuni lafiya. In tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya cuci mutum kuma a idon mutumin ya dinga nuna cewa taimakonsa yake yi?"
To shi dai zalunci ko ya yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zulmu zulumatu ne yawmal qiyama. Zalunci duffai ne ranar alkiyama. Amma kuma idan ya zamanto cewa zaluncin ya haɗa da yaudara, to zai zamanto cewa ya ƙaru akan zunubin farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowanne mayaudari za a kafa masa wata tuta ranar alkiyama. Saboda haka kaga wannan yana nuna cewa yaudara tana da wani zunubi na musamman. Zai zama cewa in yana nuna cewa ya taimake shi, to zai zamanto cewa ya yi zunubi har iri biyu. Akwai zunubin zalunci, akwai kuma zunubin yaudara. Allah ne mafi sani.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan mai tambaya ke cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya ta ita ce, azkar da ake yi na safiya da marece, shin mutum zai iya yi yana aiki, kamar yana yin wanke-wanke ko wanki, already daman ya haddace, to zai iya yin haka, ko dai ana son dole sai ya zauna a waje ɗaya ya karanta sai ya gama tukunna sai ya ci gaba da hidindimun shi na gida?"
A zahiri inda mutum zai zauna ya natsu ya yi, to hakan zai fi. Saboda zai zamanto cewa ya samu cikakken ba da hankalinsa gaba ɗaya a lokacin da yake yin wannan azkar ɗin. Amma in mutum ma ya yi yana wanki, yana karanta zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan shi ma babu laifi, tunda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha fi kulli ahyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a kowanne yanayi yake, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ma da yake yabon muminai a cikin suratu Ali Imran yana cewa allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah, suke tuna Allah Suke yin tunani game da ƙudurar Allah, suna zaune, suna tsaye, har idan ma suna kwanci. Wannan sai ya nuna ko a wanne irin yanayi ana iya ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shi ne masani.
Allah ya saka da alkhairi. Wani mutum yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Malami ne ina zaune a ƙofar gida da daddare aka biyo wani bawan Allah ana yi masa ihun ɓarawo, ni kuma na tsaya na tare wannan bawan Allah har jama'a suka iso. Zuwan suke da wuya suka fara sararsa har ta kai ga sun kashe shi. Tambaya na a nan malam, ina matsayina ni da na kama shi a cikin rashin sani? Na gode, Allah mai da malam gida lafiya. Sannan sai ya ƙaro wani cikato yake cewa, amma malam an ce wannan bawan Allah shi ma ɗan kalare ne, amma kuma ba sata ya yi ba.
Na'am. To, na farko dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya karɓar ɗaukar doka a hannun jagora ko kuma hukuma. Wannan shi ne asali. Yana daga cikin kuskure ya zamanto mutum ya yi laifi, duka mutane su taru su ɗauki doka a kansa. Wannan gaskiya kuskure ne. In har ya tabbata daga baya cewa bayan an kashe shi ka gano cewa kuskure ne, ba bai ma yi satar ba, to wannan ya nuna cewa aƙalla ka zama sababin kisan kuskure. Saboda haka za ka nemi a majiɓintan lamuransa ka biya diyya. In kuma sun yafe maka diyya sai ka yi azumi 60. Wannan shi ne a taƙaice. Amma dai yana daga cikin nasihohi masu amfani shine mutane su nisanci ɗaukar doka a hannunsu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da sanya shugaba ko kuma jagora ne ba don wani abu ba illa saboda a samu wanda zai hana azzalumai zalunci, a samu wanda zai iya tsayar da haddoji ko kuma ya hukunta masu laifi. Don haka kuskure ne a ɗauki doka a hannu. Kuma kashe ɓarawo wannan babu shi a dokokin ƙasa, sannan kuma a musulunci ma ba ita ce dokar da musulunci ya tanada a yi wa ɓarawo ba. Don haka kuskure ne in mutum ya yi sata a dinga dukan shi har sai an kashe shi. Duk wanda ya kashe mutumin da yake musulmi da gangan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sakamakonsa wutar jahannama. Ko da ana da tabbacin an kai shi wajen hukuma ba za a hukunta shi ba, to kashe shi kuskure ne kuma baya tsarin musulunci wanda Allah ya faɗa a Ƙur'ani da sunnar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma a dokokin ƙasa ma babu shi. Allah shi ne masani.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. In wa masu kallo, lokacin da za mu buɗe muku layin waya domin shigo ku tambayoyin ku baka da baka, za ku ga lambobin wayar da za ku kira a gaban akwatin talabijin. Za ku iya kiran mu a lambar mu mai 09028888835. Ga wanda za su kira wannan lamba daga ƙasashen ƙetare kuma sai su ƙara 0023490 har zuwa ƙarshen lamba. Haka zalika kuma za ku iya turo mana rubutattun saƙo ta WhatsApp ta ita wannan lamba. A fatanmu shine duk wanda kiransa ya shigo ya rage akwatin sautin akwatin talabijin ɗin shi ya ji mu ta waya. Idan aka gama tambayoyi muka zo fagen ba da amsa sai a ƙara sautin akwatin talabijin. Na'am, to bari kafin waya ta shigo mu sake rage koda ɗaya ne daga cikin rubutattun tambayoyi. To yana ganin mun fara samun waya daga jihar Zamfara. Salamu alaikum Malam Sa'id.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bismillah Malam Sa'id.
Ina malam fata alkhairi.
Alhamdulillah, malam yana amsawa.
Ubangiji Allah ya ƙara ilimi ya ƙara lafiya.
Amin, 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 amin.
Allah ya mana ya zama professor da ƙasa associate ne yanzu.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Alhamdulillah.
Na'am.
Da dama akwai wani da ba su ke ciki.
Na'am Malam Sa'idu, kace akwai wata fatawa? To wai Malam Sa'idu ta katse, da fatan kar ya gajiya ya sake gwadawa insha Allah in ya same mu sai ya yi tambayar tashi.
Kafin ya shigo, akwai wani mai tambaya da ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da Allah yana da tambaya ne, iyaye na gari ɗaya suka fito, kuma mahaifi kuma mafi yawan 'yan uwansu suna can. Haka kuma aure ya kai iyayenmu mata wani 'yan uwanmu mata wani garin. Amma idan ba wani sha'ani ba, mijina ba zai bari in je ziyara wajensu ba. Idan wani sha'ani ya tashi sai ya ce dole a ranar zan je kuma in dawo, ko kuma in ya bari kwana ɗaya tak, shi ma kuma da ƙyar nakan iya yi. Sannan a shekara bai wuce a samu hakan sau ɗaya ba. Wani lokaci akan haura shekaran ma ban je ba. Sannan malam, abin da yake bani yana kaɗan saboda gidajen 'yan uwan da yawa, sannan kuma ba zai bani kuɗin mota ba, sai dai na yi da kuɗina. Idan ba ni da shi na haƙura da zuwa. To tambaya ta ita ce, Allah zai kama ni da laifin rashin sada zumunta ko kuwa shi ma yana da laifi?
Ina da tambaya ne.
Allah ya saka da alheri. To Malam Muhammad Sani daga Jamhuriyar Nijar, bismillah.
Eh, tambaya ce nake yi Allah ne, ina tambayar malam misalin zakka na shekara kwanan ne nake tambaya, kamar daga naira nawa ne ke kamawa nake.
To insha Allahu za ka ji ƙarin bayani. Aha. To mun gode. Akwai wata tambayar daga wani gari, Malam Muhammad Sani? Daga Maraɗi ko mai?
Eh, daga Maraɗi a Jamhuriyar Nijar.
To insha Allahu ba damuwa. Tunda na ji ka ambaci naira na ce to wala Allah ɗin kusa kusa ne. Za ka ji ƙarin bayani daga wajen malam. To malam, kafin wata waya ta shigo, malam, akwai tambaya da muka buɗe ta wadda mijinta bai taimake ta da yawa wajen yin zumunci ba. Ba mu sani ba ko la Allah yanayi na yau. Sai take tambaya Allah zai kama ta da laifin kin sada zumunci, sannan shi da bai taimake ta akan zumuncin bai yana da laifi?
To abu na farko dai yana da kyau mata su sani cewa babban abin da yake bambance mata aure da wacce ba mata aure ba shine ita mata aure an umarce ta ta dinga zama a gidanta.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Ahzab abin da ya faɗa kenan, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Wannan shine asali. Yawwa. Sannan abu na biyu da nake so na faɗa game da tambayarki, yana da kyau mata su dinga yi wa maza uzuri a irin wannan yanayi da ake ciki na rayuwa. Saboda maza da yawa suna ƙoƙarin ma yaya za a ciyar da gida ne, ba wai yaya za a ba mace wasu abubuwa waɗanda suke na mustahabbai, waɗanda suka haɗa da zuwa unguwa da kuɗin da za a ba wa makusanta ba. To yana da kyau gaskiya iyaye da kuma matan aure su yi ƙoƙari su fahimci wannan abin da kyau.
Na'am.
Idan mijin yana da dama ba laifi idan ya baki, amma dai yana da kyau ki sani cewa baki abin da zai yi ki kyauta da shi baya daga cikin haƙƙoƙi waɗanda Allah ya wajabta masa, amma ihsani ne kawai. Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Saboda haka idan yana da shi babu laifi ya baki, alal musi qadaru wa alal muqtiri qadaru, wanda Allah ya yalwatawa zai yi gwargwadon abin da zai iya, shi kuma wanda bai da arziki wadatacce shi ma zai yi gwargwadon abin da zai iya. Amma dai mata su sani ba su kuɗin biki ko abin da za su ba wa 'yan uwansu, wannan baya daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabtawa maigida.
Na'am.
Shi ma kuma maigida in yana da shi babu laifi ya yi a matsayin kyautatawa.
Na'am.
Allah ne masani.
Alhamdulillah, wannan Malam Sa'idu Yakubu daga Zamfara ya samu dawowa. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da Malam Sa'idu, mu je tambaya kai tsaye.
Na'am. Na farko dai ina baran addu'a a wurin ku da wurin malam.
Na'am.
Na ɗan sami jarabawa na haɗari, na ɗan samu matsala ko gwiwa.
Na sarki.
Na'am. Tambayar
Wani ɗan uwana ya neme ni in yi, wanda ke kasuwancin ya ƙunshi a buɗe wurin ƙwallo da wurin su sunuka haka da wurin wasanni wanda za a dinga yi ana ansa kuɗi matsayin kasuwanci. To shi ne da ya shawarce ni ya ce to zai bincike in ji ya abin yake a matsayin addinin musulunci, ya halatta mutum shiga irin wannan kasuwanci a matsayin shi na musulmi ko bai halatta ba.
Na'am. Wajen ƙwallon kamar irin su 5 ko 7 aside kenan?
Eh, irin su sunuka, su basketball, su five aside, su ƙwallo, games dai haka gaba ɗaya. Wanda yake arena haka.
Na gane. To insha Allah za ka ji.
Eh, insha Allah. To madalla. Na gode malam, Allah ya kai gida lafiya.
Mun gode. Za ka ji amsa. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. To malam, akwai waya ta biyu da ta shigo daga jamhuriyar Nijar, wayar Muhammadu Sani da yake cewa a yanzu menene nisabin zakka da kuɗi na naira?
Idan dai za a yi amfani da nisabin a zinari ne, dinari wanda yawancin malamai a kansa suke, nisabin zakka yana kaiwa wajen miliyan 16 da wani abu.
Na'am.
Lallai ya kai miliyan 16 da kaɗan. Saboda haka wanda yake da wannan adadin kuɗin to shine zai kasa gida 40 sai ya fitar da kashi ɗaya.
Na'am.
Allah ne mafi sani. Kuma yakan canza duk kowanne sati.
Allah ya saka da.
To yana da kyau ina baka shawara idan lokacin fitarwarka ta yi to sai ka sake tambaya.
Na'am. Sai Malam Sa'idu, za mu jinkirta neman addu'a zuwa ƙarshen shiri, watakila wasu masu neman addu'an su bullo. Yake cewa ɗan uwan shi ya nemi su haɗa gwiwa su yi wani kasuwanci na gina wajen ƙwallo da sunuka don su dinga karɓan kuɗi. To shine yake tambayan hukuncin yin irin wannan kasuwanci.
Gaskiya dai abin da ya fi shine kada ka yi, saboda a fatawar malamai ita ƙwallo iri uku ce. Duk irin wannan nau'in na ƙwallo to ana kasa shi gida uku. Na ɗaya shine ƙwallo ko kuma wasan snooker wanda zai zamanto za a yi ne domin kawai a motsa jiki. To wannan ya halatta idan dai bai kautar da mutum daga yin sallah a lokacinta ko kuma wani daga cikin abin da Allah ya wajabta masa ba.
Na'am.
Abu na biyu shine ƙwallo ko kuma snooker wanda wani zai sa kofi amma shi baya ciki. Idan wasu suka kara sai ya ba wa wani kyauta.
Na'am.
Wannan shi ma haramun ne a fatawan malamai saboda yana kaiwa zuwa ga gaba. Sai kashi na uku shine ƙwallo wanda mutane za su haɗa kuɗi sai ya zamanto an sai kofi ko wata kyauta ɗaya daga cikinsu ya ɗauka a ba na ɗaya da na biyu da na uku kyauta. Wannan shi ma haramun ne saboda bai da bambanci da caca. To na tabbata wannan gurin da za ku buɗe galibi ba zai fita daga cikin na biyu ko kuma na uku ba. Allah ne mafi sani, don haka barinsa shine ya fi a nemi wata sana'ar.
Na'am.
Duk mutumin da ya kame Allah zai kamar da shi. Duk mutumin da ya wadatu daga halal Allah zai wadatar da shi. Allah ya ba mu dacewa.
Amin. To muna da wayan Maman Safiya daga garin Jos na jihar Filato. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar, barka da dare.
Da barka Maman Safiya, mecece tambaye ki?
Ina muku fatan alkhairi da kai da malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, muna amsawa. Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya.
Yawwa, tambaya ta Malam Umar a game da al'ada ne, idan yanda mutum ya saba kwana 6, daga baya sai ya koma yana kwana uku uku uku. An ɗau tsawon lokaci iya tafiya haka kwana 3, daga baya kuma sai ya dawo ya zama kwana 6. To maimakon tsayawa a kwana 6n kuma sai ya sake ƙara kwanaki. To za ka sake ƙara kwana 3 a kan wannan shidan ne ko kuma yaya al'amarin yake? Shi ne tambaya ta da fatan
Kina
An sha maganin.
Allah ya malam gida.
family planning ne? Kina family planning ne?
Na'am?
Kina family planning ne?
A'a, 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 wallahi babu ko ɗaya. Kaman dai shekaru idan yana nuna alaman kaman yana so ya tafi.
To insha Allah.
Yawwa, amma ba na komai malam.
Baki taɓa yi ba.
To insha Allah.
Eh.
To mun gode, za ki ji ƙarin bayani insha Allah. Na'am. Kafin Amin.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Amin ya rabbi. Amin amin.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin amin.
Yawwa.
To mun gode ƙwarai da gaske. An kafin wata waya ta shigo, bari mu rage wasu daga cikin rubutun tambayoyi. Mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya ta ita ce idan mutum ya mutu a gabanin a raba gadon shi, akwai haƙoƙin da malamai suke cewa lalle ya kamata ya wajaba a fitar da su a cikin dukiyar, musamman ma bashi, sai kuma maganar wasiya. Sai take cewa malam, idan abin da mutum ya bari bai kai a biya wa'annan abubuwan ba kafin a raba gado, yaya za a yi?
Eh, su dama waɗannan abubuwan a wajen malamai ai a jere suke. Ita wasiya ma ita ce ta huɗu. Abu na farko akwai a sanya masa likkafani da yadda za a shirya shi a kai shi maƙabarta. Sannan akwai basussuka waɗanda suke kan shi, da bashin da ya ciwo da kuma basussukan da ƙila kaffara ce ta wajaba a kansa bai yi ba. Waɗannan su ake farawa da su. Sannan sai na huɗu shine wasiya, shine wasiya. Ita wasiya inda waɗannan abubuwan na farko, ma'ana yadda za a shirya shi a kai shi maƙabarta da siyan gurin da za a rufe shi ma in ta kama, duk za a yi ne a cikin dukiyarsa. Sannan kuma idan aka gama biyan bashi, in ba abin da ya ragu, to ita wasiya tana faɗuwa ne.
Na'am.
Wannan shine abu na ƙarshe da ake yi kafin a fitar da gado.
Na'am.
So inda zai zamanto waɗannan abubuwan guda uku, shirya shi, basussukan da ya ci da kansa ko kuma basussukan da ake bin sa waɗanda suka danganci kaffara ko wani abu makamancin haka, inda za su ƙarar da dukiyar shi gaba ɗaya, ba maganar wasiya.
Na'am.
Sannan kuma ba za a zo kan maganar gado ba.
Gado ba. Na'am.
Allah shi ne masani.
Allah ya saka da alheri. Muna tare da Suleiman daga Jamhuriyar Nijar. Salamu alaikum wa rahmatullah Malam Suleiman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar. Na lafiya?
Barkanmu dai, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na lafiya ku?
Kwana biyu. Lahiya lomi alhamdulillah, ya wajen ku da dama.
Alhamdulillah.
To sannu sannu.
Alhamdulillah, mun gode.
To bismillah bismillah Malam Suleiman.
Tambaya na assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah, je ga tambaya muna ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ina jin rezon ya zan abin da ya zama, Malam Suleiman bai jin mu yanda ya kamata. Su da fatan za a sake gwadawa. Malam, kafin shigowar wayar ɗan'uwa Suleiman, akwai mai tambaya da ta yi tambaya akan matar da da tana yin al'ada kwana 6, sai jinin ya ragu ya dawo kwana 3. Daga baya kuma ya sake koma tsohuwar al'ada ta kwana 6. To yanzu jinin ya fara wuce wannan kwanakai 6, shine take tambaya za ta iya ƙara mai wasu kwanakai ne ko kuma ya ya kamata ta yi domin gane tsarki da kuma rashinsa.
Shi na farko shine idan mace ya zamanto cewa dama ba ta da al'ada tabbatacciya kuma jini ya zo yana caccanza mata, to abin da ya kamata ta yi shine sai ta duba siffar jinin.
Mhm. Mhm. Na'am.
Yauwa. Jinin al'ada kamar yadda ya zo a hadisi, inna damal haidhi damun aswad yu'raf.
Mhm.
Malamai ƙarin bayanin da suka yi akan wannan hadisin shine jinin al'ada yana da siffofi guda uku: baƙi ne, mai ƙarni kuma mai kauri. Waɗannan su ne siffofin jinin al'ada: baƙi ne, mai ƙarni kuma mai kauri.
Mm.
In dai aka samu jinin al'ada da waɗannan siffofin guda uku, to sunansa jinin al'ada.
Mm.
So abin da ya fi kamata shine ki duba, in dai kin gan shi da waɗannan siffofin baƙi, ƙarni, kauri, to sunansa jinin al'ada, ko da kuwa ya haura kwana 3 ko kuma ya haura kwana 6.
Wannan shine a taƙaice. Allah shine mafi sani.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan mai tambayan mai cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, barka da warhaka. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ce malam, tambaya ta a nan ita ce, wani abu ne da ke samuna wanda ba na so, kuma nake tsoron kada in haɗu da Allah a cikin wannan hali. Na kasance mai bin dokokin Allah iya gwargwado, amma wani lokaci sai na riƙa faɗin saɓo a zuciyata wanda baki ba zai iya furta shi ba. Malam, ƙila da idan baki ya furta shi duniya ta kife, amma wallahi tallahi ba na so, kuma ina shiga damuwa ƙwarai da gaske, kuma ba na son in je gaban Allah a haka. Ina son malam ya bani addu'o'i da zan yi domin in daina wannan abu.
Wannan ba sabon abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa shaiɗan yana iya zuwa wa mutum ya dinga tambayarsa me wa ya halicci kaza, wa ya halicci kaza, har ya ce masa ma shi kanshi Allah wa ya halicce shi.
Na'am.
So in mutum ya samu irin wannan, kamar yadda nassoshi suka nuna, shine mutum ya yawaita yin isti'aza, ya yawaita yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am.
Sannan kuma akwai istighfari da mutum ya kamata ya dinga yi, wanda insha Allahu ta'ala Allah zai ba shi kariya.
Na'am. Na'am.
Sannan ki yawaita zikiri saboda ki samu natsuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
Na'am.
Waɗanda suka yi imani zukatansu suna samun natsuwa ta hanyar ambaton Allah, kuma dama ta hanyar ambaton Allah zukata suke samun natsuwa.
Na'am.
Allah shine mafi sani. Insha Allah in dai baki furta ba to baki da zunubi, saboda shi abin nan zancen zuci bai da hukunci, kamar yadda Sheikh Ibn Uthaymeen yake cewa a cikin Manzumatu Usul Fiqh wa Qawaidi, thumma hadisun nafsi, sannan kuma zancen zuci yake cewa bai da hukunci malam yu'athir fil amal ko malam yu'thar amalan, in dai bai yi tasiri ba.
Na'am. Na'am.
Thumma hadisun nafsi ma'afuwun, sannan hadisin maganar zuci an yi afuwa, sai ce malam yu'thar amalan, in dai ba a samu wani aiki da aka yi ba, ma'ana baki furta ba. Allah ne masani.
Na'am. Wannan shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah malam, game da kiran sallah ne, yaushe ya kamata a kira sallah? Shin sai lokacin sallah ya shiga ne sannan ake kiran sallar, ko kuma za a iya kira minti 5 ko minti 10 kafin lokacin sallar ya shiga, sannan a jira lokaci ya shiga sannan a tayar da sallah? Ita ce tambayar shi ta ɗaya. To kafin mu fara amsawa, ga Malam Babawo Shehu shi ma daga jihar Filato. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barka da dare.
Yauwa, barkanmu da Haji Babawo.
Ina muku fata alheri kai da malam. Allah barka da zuwa.
Muna amsawa, malam yana amsawa.
Sannu Malam Babawo.
Malam ya saka da alheri, Allah ƙara ilimi albarka.
Amin, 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 amin.
Alhamdulillah malam, gaskiya ne ba da tambaya, na kira ne gaskiya muku fata alheri, kuma na ji daɗin ganin malam a cikin wannan fili na fatawa.
Na'am.
Allah ƙara ilimi albarka, Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan TV ne, wannan gidan TV mai albarka, Allah ƙara mai ci gaba da ɗaukaka.
Mun gode sosai, amin.
Malam ku tashi lafiya, Allah bai da malam gida lafiya, ku tashi lafiya.
Amin, amin, amin. Mu ma mun gode, mu ma mun gode. Allah saka da alkhairi. Na'am, na'am. A malam, dangane da mai tambaya akan kiran sallah kafin shigar lokaci. Na'am.
Bayan kiran sallah sai lokaci ya shiga, in ban da sallar asuba. Ita kaɗai ce ya halatta a kira kafin lokaci ya shiga.
Na'am.
Amma ba a yin kiran sallah sai lokaci ya shiga. Saboda babban manufar da ta sa ake kiran sallah ai al-i'lam ne bi dukhulil waqt.
Gaskiya ne.
Ma'ana ana yi ne domin a sanar da mutane cewa lokaci ya shiga. Wannan shine babban manufa.
Na'am.
So wannan ya sa ba za a kira sallah ba sai idan lokacin ya shiga.
Na'am.
Allah ne masani.
Na'am. Sai tambaye shi ta biyu yake cewa a sallar raka'atul fajiri ana iya yin ta kafin alfijiri ya fito ko kuwa sai bayan alfijirin ya keto? Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma ilimi, daga ɗan Manumfashi.
Raka'atan alfajir ana yin ta ne bayan alfijir ya keto, saboda kamar yadda ka ji sunanta raka'o'in alfijir, to haka sunanta yake.
Na'am.
So ana yi ne idan alfijir ya keto. Amma ba a yi kafin alfijir ya keto, sai dai in ana bin ka, idan baka sami yin wuturi a farkon dare ba, to za ka iya yin shi kafin alfijir ya keto.
Na'am.
Allah ne masani.
Allah saka da alkhairi. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kun wani lafiya, ina miƙo gaisuwa zuwa ga malam. Ina bar addu'a bisa wasu buƙatu na alkhairi. Injiniya Safwan Usman daga Mubi. To malam, insha Allah a ƙarshen shiri za a yi addu'a. Sai wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na muku fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya, a samu a addu'a in an zo a ƙarshen shiri. Malama Nafisatu daga Jamhuriyar Nijar. To Malama Nafisatu, mun gode. Sai wani mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam dan Allah ina da bashin azumi shekara 3, kuma mijina ya ce kar in yi azumi saboda ina shayarwa. Na ce masa zan iya, amma ya hana ni saboda ya ce na yi waccan daga Ghana ne.
Ka karanta wannan. Ka karanta ta.
To na'am.
Duk abu ɗaya ne.
Eh, to yayi saboda ya ce na rame, na yi silimin ƙwarai. Ya ce in jira har lokacin da na ɗan yi ƙiba na yi jiki sai in rama, amma na ci gaba da yi har wata ɗaya saboda mutum ne wanda bai da lura, kuma idan ya fita sai dare yake dawowa. Malam dan Allah, da Allah menene matsayin azumin da na dinga yi? Wannan kusan yanzu aka rubuto ta da minti 38 ta yiwu.
Kusan farkon su iri ɗaya ne.
Eh.
Eh to shi kawai zai iya yiwuwa ya zama matsalar ki kawai shine ƙila kin saɓa wa mijinki. Amma dai azumin ki yayi. Mijinki ya ce kar ki yi azumi kika yi ba tare da ya sani ba, azumin ki yayi, sai dai ƙila kuskuren saɓa wa mijinki. Amma dan kin saɓa masa ba zai sa azumin ki ya zama bai yi ba, aljiha munfakka. Amma dai inda za a yi wa mijin biyayya da shi ne ya fi, saboda kamar yadda suke cewa da Hausa, abin da babba ya hango yaro ba zai hango ba ko da ya hau rimi. Shi ne a taƙaice.
Na'am.
So ni ina ba da shawara cewa a yi biyayya ga miji, idan kuma ana ganin abin da ya faɗa ba shi ne ya fi zama daidai ba, sai a faɗa masa ta siga mai kyau wacce zai fahimta.
Na'am.
Allah ne masani.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina muku fatan alkhairi. Kafin karanto wannan tambaya, insha Allahu muna da sauran mintuna, layin mu zai zama a buɗe. Za ku iya kiran mu a layin mu mai 09028888835, sai mun ji daga gare ku. Ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina muku fatan alkhairi da kai da malam. Tambaya ta akan matsayin addu'o'i ko kuma azkar na mutumin da yake yin su amma bai san fassararsu ba saboda bai iya Larabci ba, amma kowanne yanayi kuma ko a waɗanne lokuta aka ce a yi su yana ƙoƙari ya ga ya yi su. Haka zalika kuma yana kiyaye adadin da aka ce a yi, kamar su azkaru saba wal misa da kuma na shiga gurare da kuma fita daga wa'innan wuraren, da na barci, na tashi daga bacci, da na kuma cikin sallah, kamar na cikin sujjada, ruku'u da bayan tahiya.
Da sauran addu'o'i. To. Na'am.
Na gane.
Ya za a yi ɗan adam ya ci gaba da kiyaye su a rayuwar shi? Shine abin da ya rufe da shi.
Eh, na ɗaya dai tambayar da ka yi, ba wai dole ba ne sai ka san Fassararsu kafin ka yi su.
fassara.
Za ka iya ci gaba da yi a hankali a hankali sai ka nemi fassararsu.
Na'am.
Abu na biyu kuma shine mutum zai kiyaye su ne ta hanyar roƙon Allah ya taimake shi. Wannan shine abu na farko.
Na'am.
Yana daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Mu'adh bin Jabal, ya dinga cewa Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni wajen ambatanka da gode maka da kuma kyautata ibadarka, kyautata bauta maka.
Na'am. Na'am.
So wannan shine abu na farko, mutum ya dinga roƙon Allah ya taimake shi wajen kiyaye su.
Na'am.
Abu na biyu shine mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen kowanne zikiri ya yi shi a lokacin shi.
Na'am.
Wannan shine abu na biyu wanda zai taimaka wa mutum. Ko da ba duka yake yi ba, indai ya dawwama Allah zai taimake shi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibadar da tafi kowacce a wajen Allah ita ce ibadar da mutum ya dawwama a kanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa malam fatan alkhairi kuma Allah ya yi maka jagora. Akarmakallahu, take cewa akarmakallahu, ji ne an gaya mun cewa, to wannan rubutu dai gaskiya ya ƙi karantuwa. Da fatan za a sake rubutowa, kuma da alama tambayar tun ɗazu aka turo ta ƙarfe 6:20. A yi haƙuri, rashin dubawa, sai a gyara rubutun don ya zamanto abin da aka rubuta ya karantu. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ƙara malam ilimi mai albarka, amin. Malam, menene hukuncin karɓan bashin kuɗin Bank of Industry daga Abdulsalam Potiskum, jihar Yobe?
Duka waɗannan conventional banks ɗin yawancinsu akwai riba a cikin basussukansu, akwai interest.
Na'am.
Saboda haka tunda akwai interest to zai zamanto cewa haramun ne.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice.
Na'am.
So tunda akwai riba to ya zama haramun.
Na'am.
Don haka bai halatta a amsa ba. Eh, duk wanda kuma yake son bashi akwai bankunan musulunci yanzu wanda mutum zai iya samun bashin da za a siya masa kaya ba tare da ya ci kuɗin ruwa ba.
Na'am.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya rabbal alamina. To muna da wani bawan Allah da wayar ta shigo yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, Malam Ahmad daga wani gari?
Daga Minna, Niger State.
Daga Niger State. To bismillah, mecece tambayar ka?
To, tambaya na shine nake nema a ƙara bani haske dangane da mutum ne yake da mota da yake neman kuɗi da ita.
Na'am.
To ya ɗan ɗauki lokaci ko kwance ya shekara yana amfani da ita, shin ya wajaba a kansa ɗin shi ma sai an fitar masa da zakka ne ko a'a, yaya al'amarin yake?
Na'am. Ta ɗazu malam ya ambaci nisabi a filin fatawa miliyan kaza, miliyan sha kaza. An samu wannan kuɗin ko kuma akwai wasu abubuwa da ake na kasuwanci a gefe?
Eh, na gane ta.
No, to shikenan, malam ya ce ya fahimci tambayar ka, za ka ji amsa insha Allah. Mun gode.
Masha Allah. Yawa, na gode.
To shikenan. To amin, amin, mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am. To kafin mu samu wata wayar mu haɗa, muna da kamar minti 4. Bari mu sake duba wasu daga cikin rubutattun tambayoyi da aka turo. Masu kiran WhatsApp sai a ɗan yi mana hankuri. Insha Allahu ran da aka jona kiran WhatsApp ɗin za mu amsa. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi da mai gabatarwa ma. Da Allah malam ina baran addu'a. Bashir ne daga Niger Republic. To Malam Bashir, mun gode ƙwarai da gaske. Sai mu sake buɗe tambaya ta gaba. Wannan ke cewa Assalamu alaikum warahmatullah, filin fatawa, da Allah tambaya na shine, wai da gaske ne ba kyau hura wuta da baki? Na gode, a tashi lafiya. Daga Malama Zainab Usman.
Tambayar farko kafin
Hura wuta da baki.
Hura wuta da baki. Gaskiya ban san wani hadisi da ya hana hura wuta da baki ba, amma na san an hana yin hura abinci.
Na'am.
Yauwa, amma hura wuta da baki ban san wani dalili da ya haramta ba. Amma na abinci akwai hadisi tabbatacce, shi ma kuma makaruhi ne, ba wai haramci ba ne mai tsanani.
Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Na'am. To kafin mu yi nisa, akwai wanda ya bugo, wanda yake ya bugo daga jihar Adamawa, mai cewa yana da mota da yake neman kuɗi da ita, batun zakka.
Eh, babu zakka a cikin mota haya da kuma gidan haya.
Na'am.
Sai dai idan sun tara kuɗi kuma kuɗin ya kai nisabi sannan ya shekara.
Na'am.
A lokacin ne za a fitar musu da zakka.
Na'am.
Amma babu zakka a cikin mota haya da kuma gidan haya.
Na'am.
Allah ne masani.
To Allah ya saka da alkhairi. To bari mu zaɓi tambaya ɗaya rak sai mu rufe da ita a cikin tambayoyin da suka shigo ana tsaka da filin fatawa. A wannan ke cewa, to ina jin mai neman lamba aka samu, sai ta yi haƙuri, insha Allahu za a tura mata. Sai ga tambaya.
Lambar.
Eh, but masu neman lambar makarantar akademiya. Wannan ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, da Allah menene hukuncin karantawa wanda ba su yi to malam, menene hukuncin karantawa wanda ba su yi magana da ku Rabbi shrah li sadri, addu'ar Annabi Musa? To la'alla tana son ta karanta ma yara da ba sa magana ne, ko kuma yara da suka yi jinkirin magana.
Gara a ɗauko wata tambaya tunda ba a san me take nufi ba.
To.
Tunda ka yi alƙawarin tambaya ɗaya. Tunda ba a tabbatar me take.
Wannan ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bari mu ƙara buɗewa ko za a ɗauko tambaya har yanzu dai. Fatan alkhairi ne da neman addu'a. Mai tambaya daga Ghana akan batun Rabbi shrah li sadri. Na'am.
Ina tambaya malam.
To yayi, gata nan tana kan gyarawa.
Na wannan azumi da muke, wannan azumi da ake kaman na kwana 3, menene ingancin shi?
Kwana uku da wace, wane kwana da wane kwana?
Eh, Alhamis, Juma'a, Asabar.
Na kwanakan farin wata, ma'ana 13 ga watan musulunci, 14, 15, ko ba shi ba?
Eh, Alhamis da Juma'a, Asabar, eh.
To insha Allah za ka ji
Eh, ƙwarai kuwa.
za ka ji za ka ji ƙarin bayani.
Shi
To yayi. Daga wani gari, Malam Jamilu?
Saminaka.
Saminaka ma take ta ta Kaduna ko?
Kaduna ne local government.
To Malam Jamilu, to yayi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am. To sai kana iya aje waya, Malam Jamilu.
Ma'anda.
Kamar yau ka fara samun filin fatawa ko? Yawwa. To a malam mai sunan malam yana tambaya akan azumin kwanakai uku na
Eh, in general dai ba dole sai Alhamis, Juma'a, Asabar ba, amma za ka yi Alhamis, Juma'a, Asabar ɗin.
ingancinsu.
Amma dai Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarci Abu Huraira da ya dinga yin azumi uku a kowanne wata.
Mm.
Abin da aka fi so shine ya zama kamar yadda Malam Umar ya faɗa, 13, 14, 15, amma ba dole ba ne.
Mm. Na'am.
Eh, shi daga cikin fa'idar yin azumi uku a kowanne wata shine Allah zai baka ladan wanda ya yi azumi na kwana 30.
Mm.
Saboda ayar da take cikin Suratul An'am, "Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha." Duk wanda ya yi aiki na gari guda ɗaya, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai ninka masa sau 10.
Mm. Mm.
To wannan shine fa'ida da kuma hikimar da ta sa ake yin azumi uku a kowanne wata, saboda Allah zai ninka maka sau uku, sau 10, sai ya zama duk shekara kana samun ladan wanda ya azumi.
Na'am.
Allah ne masani.
Amin. Waccan baiwar Allah ta tura gyara, take cewa hukuncin karanta wa yara rabbi shrah li sadri take nufi, ta ji an ce yana taimaka musu.
Wallahi ban san ba dai wani hadisi da ya nuna haka. Kamar dai yadda kika faɗa, addu'a Annabi Musa ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tura shi zuwa Fir'auna don ya kira shi zuwa ga addinin Allah. To shi kuma Annabi Musa ya kasance yana da ina maganarsa ba ta fita. Shi ne ya roƙi Allah ya sa ƙirjinsa ya zama yalwatacce, ya kuma sa abin nan ƙullin da yake abin nan harshensa ya warware ta yadda za a fahimci maganarsa. Amma dai cewa yana taimakon yara, wannan ba wani nassi a kai. Amma dai in general ayoyin Alƙur'ani suna iya zama waraka idan aka karanta su da niyya mai kyau.
Na'am. Allah ya
Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Isra. Allah ne masani.
Amin. To mala, ko wanda suka nemi addu'a da dama, ko da a dunkule su ne gaba ɗaya, a yi musu addu'a sai mu rufe shirin haka insha Allah.
To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa kowa buƙatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya ba mu dacewa, ya ba mu jagora. Wannan ya mana jagora wannan tsanani da matsaloli da muke ciki na rayuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana sauƙi. Allah ya ba mu jagorori da shugabanni waɗanda za su tausaya mana.
Amin.
Allah ya kawo mana ɗauki. Wannan kuma dokar haraji da aka sa wacce ta fara aiki a aikace. Ko ɗazu da na yi transfer na ga an cire mun kuɗin da ba a saba cirewa ba.
Na'am.
To wannan yana nuna cewa mu ci gaba da roƙon Allah ya taimaka mana ya kuma kawo mana ɗauki.
Amin.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya rabbal Amin, amin.
Muna fatan Allah ya gafarta mana zunubanmu kuma Allah ya amsa mana dukkan ayyukan. Malam Umar, muna godiya gare ka, sannan kuma muna godiya ga duka Afirka TV 3 da wanda suka ba da gudunmawa a wannan shirin ya kammala.
Na'am. Amin. Amin.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shi malam da ya kasance da mu a wannan awa ta fatawa, Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, wanda mun faɗa a malam associate professor ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, sai kuma abokan aiki da suka hada da Malam Ammar Muhammad Suleiman da kuma Abdulhafiz Haruna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah. Amma mun ɗan wuce.
Masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.